Bismillahirrahmanirrahim. Daga nan aka shiga yaɗawa Sidira, ita ko baiwar Allah bata san me ake nufi da auren ta ba ma. Wallahi haka suka yi ta haukar su har zuwa lokacin da maganar ya gana yawo a cikin gidan. Abu ɗaya kawai yarinyar ta nuna shine ba ta iya koda shiga ƴan uwanta saboda ta yi kuka, saboda ta gaji da damuwar gida. Ranar Juma'a aka yi walimar mata, ranar Asabar aka yi na maza bayan an ɗaura aure kafin aka ci gaba da hidimar biki. Amma ta ɓangaren Alhaji Ma'aruf daurewa yake, sai da aka dangana da shi asibiti. Jinin shi ne ya haura sosai, dole aka kafa mishi sharuɗan da zai kiyaye saboda ciwon shi. Dole aka rage wasu shagalin tare da haƙura da su. Amil ko ya sha tsinuwa saboda jin haushin ya ɓata masa shagali. Haka aka ci gaba da hidimar har aka gama bikin. Kowa burin shi ya ce ya tsine wa Amin. Ai Hajiya wato Margaret ta gama da zuciyar Ma'aruf. Har yau yana jin santa a ran shi. Gashi wancan dan banzan da muka hana ta tafi da shi ya zame mana karfan kafa, tun da gashi nan ya kuma raunana mana komai. Wallahi na yi bakin cikin yadda ya tsine mishi. Gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi, burinsu kawai su ji ya tsine wa yaron shi, ko bai ce musu kala ba. Bayan bikin da sati 2 ne aka samu wani ƙaramin tashin hankali a cikin gida tsakanin Hajiya da Hajiya Surayya, ba don komai ba sai dan ta ce ba za a yi mata iko da surukanta ba. Matar Ali da matar Gali nan tone tone ya tashi aka kare babu daɗi, abin da ya sai a hankali. Don haka Alhaji Ma'aru ya ce masu suna zuwa amsar abinci kafin su fara nasu girkin. Haka yayi kaga dole wasu su haƙura da aikin su tunda gidan dai ba mu kaɗai ba ne, in ji Hajiya Surayya. Gyara zama Hajiya uwan ta yi sannan ta ce mishi, abin Amin, haka san ba zai yi ba. Idan aka yi duba da yawan abincin da ake girkawa, ana daga musu takwas, sannan da dare shinkafar tuwo mudu 5. Yanzu ko dole za mu ƙara yawan abincin. Sannan maganar gaskiya ni ce zan cutu saboda ba zan iya barin aikina saboda girki ba, tunda da abu na ka same ni. Idan su matan za su iya fitowa su girka na rana a ci baki ɗaya, da dare kuma matar gida ta yi, to bismillah, ai mun yi na sati 2. Idan kuma bai musu ba, kowace ta kama girkinta, babu kare ban damu, domin ba zan kashe aiki na saboda su ba. Idan yayi muku to bismillah. Shiru falon ya ɗauka. Daga bakin ƙofar shigo Hajiya ta ce, amma Rabi kin kawo shawara, ai su ma mata ne, idan bai musu ba sai su bari su girka abin su. Sannan ita Surayya da take faɗar haka ina ce saboda matan yaranta take wannan ihun, wato ga bayi ku girka ku ba su ci, kar Allah ya sa kowace yar bujan uwa ta shiga kicin ta yi girki. Shiru falon ya ɗauka sannan Alhaji Ma'aruf ya ɗauki wayar ce kira yaran shi maza tare da su Muhammad suka iso aka yi maganar a gaban su. Ta nan Ali ya zara kanshi tare da cewa, ni bana ra'ayin abincin gamayya, mata na za ta girka mun. Abba na amince ummi ta za ta shigo a yi da ita, in ji Gani. Bala da Isa Sahal da Faruk Muhammad duk sun amince. Daga nan Alhaji Ma'aruf ya ce musu, uwa ni kin yi wa matar da take kawo muku yan aiki, a kawo mai wanke-wanke ko da su uku ne zan ba da kuɗin su, sai almajiran da zai yi rinka sharar gidan da sauran ɓangarorin ku nemi yara biyar maza sai a ba su aikin. Uwa ne idan suka zo ki nuna musu yadda za a yi aikin, kar ki bar su kara zube. Insha Allah za ka same ni da zama mai adalci akan komai. Tsaki Hajiya Surayya ta yi sannan ta tashi za ta fita kamar za ta bangaje Hajiya uwa ne ba ta hanya ta yi tare da cewa, Allah ya kyauta, wannan al'amarin ya kamata ya tsaya haka saboda akwai surukai, ga kuma ciki ake jikinki. Faɗa ba namu ba ne tunda mun girma muna dab da ijiye jikoki. Kina bakin ciki ne da cikin jikina don ke baki samu ba? Menene abun bakin ciki? Cikin da ke jikinki to Allah ya kyauta. Ta bar ɗakin abinta don ta lura baki ɗaya jahilci na damun Hajiya Surayya. Washe gari da safe bayan an gama abin karya aka kira amare suka shigo. Da farko za su yi rawan kai ganin yadda take musu bayani, wani abubuwan na girki ma ba su sani ba, sai jikinsu ya yi sanyi, musamman yadda take wurga musu turanci. Take duk suka sha jinin jikinsu. Bayan ta gama sannan ta yi mana sallama za ta tafi aiki. Raba kansu suka yi, wasu suka ɗauki wani aikin, wasu suka ɗauki wani. Suna aikin kawai za ka ɗauka wani abin arziki za su aikata. Sannan ku amare aiki aiki haka, in ji Hajiya. Ɗago kai suka yi tare da zuba mata ido kafin aka samu Ummi ta ce mata, iya Hajiya. Yadda kai ta yi sannan ta ce musu, hala ba ta gaya muku ana kaiwa kasuwa ba, wannan matar akwai baƙin ciki a ranta, don haka ku yi abin da ya yi muku kawai, bar ku ɗauki tsarinta. To Hajiya, suka ce mata. Hajiya na fita Hinda tana shigowa, kallon su take kafin ta ce musu, uwa ni bata gaya muku muna son yaji ba? To ku zuba mana gishiri sosai. Amma kuma ta ce mana Abba bai da lafiya baya. Ke Ummi ta, babu ruwanki da wata mata a gidan nan, idan ba za ki iya girkin ba wace sashen ki, in ji surukar ta Hajiya Surayya. To Umma. Don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Sai ya zamana tsakanin Hajiya da ya Hindatu ana juna wani irin kallo kafin kowace ta bar ƙofar.
A hankali suka gama aikin, aka zuba na shago tare da zuba na cikin gidan, suka ɗauki naha suka watse. Bayan wasu mintuna aka dawo da abincin. Alhaji Ma'aruf da kan shi kira Hajiya Uwani, ya yi faɗa sosai, sannan ya sa ta dole ta dawo gida ta mishi abinci yana jira. Haƙuri ta bashi, daga haka bata kuma cewa komai ba. A hanzarta ta dawo gida tare da fara aiki babu shiri. Matar Alhaji ta shigo gidan, ta ji kamshi na tashi, kasa haƙuri ta yi ta leƙa kicin ɗin, ta ga Hajiya Uwani da Asik da Asid tare da Abdulsamad suna aiki, su yaran su mai hankali su kan abin da suke mata. Ita ma ta kuma mai da hankalinta kan girkin ta. Wanke namar kaza Asik ya tare da ajiyewa a chopping board, ya shiga yankawa yana zuba mata a cikin kwando. Asid yana barbaɗa mishi garin fulawa mai mix ɗin kayan kamshi, dangin curry da thyme ingredients da sauransu. Abdulsamad yana yanka albasa tare da tomatoes. Da yake yarinyar waye ya ce, shigowa ta yi tare da gaishe, ta ce mata, "Da wanda za a taimaka miki?" Ɗaukai ta yi tare da sake mata murmushi, ta ce mata, "Huta abinki Latifa, ai ba zai yiwu ba, kawai ki gaya min abin da zan yi. In dai har mazaje za su shigo aiki, me amfanin mata iri na? Da kin bar shi wallahi," ta faɗa mata cikin lumana. "Dan Allah shikenan Jalil." Ta kira yan biyu, da gudu ya fito ganin Ummi. "Ki yi sauri, ana Spiderman, lallai zan kashe kallon nan tunda lokacin Islamiyya ya kusa. Ka je fridge ka ɗauko min fruit, maza ka kawo min. Ka ci Jalal ya taya ka ɗauko min kayan salat ɗin nan." Haka yaran suka yi ta kwaso mata duk abin da take buƙata, sannan tana aiki tana duba agogo tare da tura Alhaji Ma'aruf saƙon haƙuri. Ɗauko wani ƙaton bowl ta sa Asik yayi ya kawo wa Latifa. Tana gama wanke kayan itacen ta shiga yanka su. Hajiya Uwan tana nuna mata yadda za ta jera. Shigowar Hassana ta yi tana kallon yadda Hajiya Uwan da Latifa suke aiki, sannan ta fita. Can suka kuma shigowa ita da Hajiya Uwa. "Na aiki ake haka?" "Yi," Hajiya ta bata amsa a taƙaice. "To kar a manta da tsufar mu dai, a tuna da cewa ɗana ake aure." "Hajiya, ki yi haƙuri, amma wannan abincin na baki na yi, ba na Alhaji ba ne, wurin aiki na zan kai." Wani irin shiru ne ya gitta tsakanin su. Latifa ta ce, "Ummi, duba, haka yayi da a ce akwai strawberries honey ko apple honey, sai a zuba a kai, sannan a saka sweetened condensed milk a zuba, Mommy." Murmushi Hajiya Uwan ta yi, sannan ta ce mata, "Ba ni da honey ɗin, amma ina da condensed milk. A kawo ki ga yadda ake yin shi. I hope Abba bai da diabetes?" ta tambaya. Murmushi Ummi ta yi, wanda kusan zan iya cewa ɗabi'ar ta ce, sannan ta ce, "Bai da shi." Ana kawowa ta zuba a kai, sannan ta ɗauki foil paper ta naɗa tiran da shi, sannan ta kalli Hajiya Uwani ta ce mata, "A ina zan saka?" Ta saka a wannan freezer ɗin, kafin mu gama kar yayi ɗumi. Ta nuna mata fridge ɗin da ke kicin ɗin. Kallon juna Hassana suka yi da Hajiya, sannan suka fita da guntun kwaɗayin su. Amsar ƙasar da fulawa ɗin ta yi tare da kallon Ummi ta ce mata, "Wannan muna kiran shi orange chicken, amma Indiya suna kiran shi biryani. Kina da experience sosai akan girki," in ji Hajiya Uwa. Ni i Ummi, na yi diploma na akan girke-girke ne, sannan na kuma HND na akan girkin, shi yasa nake da ɗan sani kaɗan akan girki. To da zan tafi university ne babanmu ya ce na bari idan mijina yana buƙata na tafi gidan shi. Good luck, my dear. Yanzu Muhammad nake so kafin ya shiga SS1 na sa shi shi ma ya fara samun horo akan girki. Babana ce zai yi wani aiki ba ko Abdulsamad. Dariya suka saka a lokacin da Hajiya Sarayya da amarya suka shigo. Juyawa Latifa ta yi, hannunta kwaɓa da ruwan kwai wanda aka dama da fulawa za a soya kazar ɗanyenta. "Mamar mai, ina wuni? Yanzu zan shigo, ina taya Ummi aiki ne," ta faɗa kanta kasa. "Ya kamata kan, dan kin san ni ce mahaifiyar Aliyu." Tsabar rashin tsoron Allah sukan janyo abin da ba nasu ba su maida nasu. Amma Latifa, ba Aliyu ya ce miki har kina shiga harkar kowa ba sai ɗaki na ba? Wani irin kallo yarinyar ta bita da shi, sannan ta ce mata, "In ji Aliyu." Mamaki ne kama kowa. Jan wayar ta da yake samun window ta yi tare da kiran layin shi, ta ce mishi, "Wai ka ce mamarka kar na shiga cikin hidimar mutane sai nata? Aliyu, ka san a gidanmu ba a koya min tashin hankali ba, sannan ban iya ba. Idan ka san gidanku akwai damuwa, maza zo ka maida ni gidanmu, ban sha'awa." Komai ya ce mata? Ta sake tsaki tana faɗa mashi dalilin da ya sa ta kira shi. Cikin murna ya ce mata ta yi ta shigowa, tana kuma samun ƙwarewa akan girki, don Ummi ba karamar gwana ba ce. Ƙarshe suka yi sallama. Kallon Hajiya Surayya ta yi, sannan ta ce mata, "Mu je Hajiyar mu na baki haƙuri." Wanke hannu ta yi suka fita. Ko me ya faru, sai da yarinyar ta fito hankalinta kwance suka ci gaba da aikin su. A nan Hajiya Uwa take mata faɗa akan abin da ta yi wa surukarta, ta kuma ce ba za ta kuma ba. Ko da suka gama, ta ɗauko wani babban kula ta cika Latifa abincin, sannan ta nufi hanyar gidanta. Ko da haka yi abincin kasuwa, mutane rabon abincin aka yi har da Ali, dan ya san matar shi tana cikin aikin abincin. Zaune take a gaban murhu, ta yi fito-fito da ita, sai jan majina take saboda sanyi da ake na watan Januwari. Sake jan hancin ta yi a karo na biyu, gashi babu wani rigan sanyi a jikinta. Kwas aka kafa mata rankwashi. A gigice ta ɗago kanta tare da murza hannunta akan Dan ji take kamar ta saki fitsari. Munafuka, wutar abincin har yanzu bata kama ba? Wallahi bata kama ba. Tana so sakanta cikin zafin jin zafin rankwashin. Komawa ɗaki Lantana ta yi, ta koma kwaso kayan wankin su ta lafta mata, sannan ta ce, "Maza ki fara aiki, ina jiran ki." Cikin rawar jiki tana aikin girkin tana kuma wankin har dumaman ya fara ƙonewa, sannan ta sauke, amma sai da ruwan zafi ya zuba mata a kafa. Ƙarar ta saka tare da ya rufe hannun. Tana cikin wannan yanayin ashe bakin zaninta da ke roba ce ta kama da wuta. Lokacin Sahiya ta fito daga ɗakin su, ganin yadda take tsalle da ihu tare da wurgi da zanin ta faɗa cikin kwatar da suke zuba wanke-wanke, tana kuka sosai saboda ruwan roban da ya koma cinyarta. "Subhanallah, me ya faru?" in ji Malam Haliru. Ta a baki Sahiyan da yi tare da cewa wasa da wuta take ya kama zaninta. Cike da mamaki yake kallon Sahiya, sannan ya ce mata, "Shine baki kai mata agaji ba? Sahiyan, anya zuciyanki akwai imani a cikin shi? Dan mutum ya kama da wuta ki tsaya kina kallon shi, wannan rashin imanin har ina?" Fitowa Lantana ta yi za ta shiga bala'i, amma ganin yadda Sidira take cikin kwata, ta tashi tare da ɗebo ruwa ta fara wanke mata jiki. Wani irin tsoro ne ya kama ta sakamakon ganin yadda fatar jikin marainiyar yake sulalewa. Jinjina girman rashin imanin Sahiyan ta yi, ta juya tare da ɗaukar tsakon itacen ta shiga maka mata tana faɗin, "Ba ni da mutunci, amma ina da burbuɗin imani da zan taɓa barin ɗan adam ya kama da wuta ba. Ina kallon shi, wato ga kinan mara tausayi da jin kai, ni zaki ja magana? Dangin uwarta suna gari, su zo su ga abin da ya faru. An bani na iya sukara nasa a kai. Yar banza mara imani, tabbas zaki iya barin yan uwanki tun da kika kasa jin tausayinta. Kyale take, shirya yarinyar mu ta gidan sarkin makera a zuba mata magani, dan wallahi ban san me zan ce wa Binto ba idan ta zo, tunda mun ki ba su sannan mun kasa riƙe ta." Haka suka wanke mata jikinta, sannan suka ɗauke ta zuwa ɗakin, suka saka mata hijab, sannan suka fito da ita zuwa gidan sarkin makera. Suna zuwa yasa aka sayo madara ta ruwa, sannan ya kuma sanya aka dama mata da magani aka bata, sannan ya shiga zuba mata maganin. Kafin su dawo har ya kame tsaf. Dama cinyoyinta ne suka saɓule, ta gama sai sa saman kafarta shi ma ba sauƙi. Ko da mutanen gidan suka sani, kafin ka ce mai har an kai wa dangin mamanta gulma. Ai kuwa suka zo da yawan sa'an nan aka shiga rigima. Ƙarshe suka ɗauke ta aka dawo da ita gurin yan uwan mamanta. Gatar da bata samu ba shi aka shiga bata kulawa na musamman, aka ko wanke kan nan da kumfar Lux, aka saka wata mai kitso ta mata kitso da maganin ƙwari. Washe gari aka siyo maganin makero aka shiga shafa mata. "Ya Binta, ina ga ki tafi da Sidira Kano mana, don wallahi ba wani kulawa take samu ba. Duba ki ga yadda ta koma jiki duk kasuwa, ga rashin abincin gina jiki," in ji wacce take bin maman Sidira. "Haka ma to haka ma idan na ɗauke ta ai za su ce an ɗauke ta bayan akwai maganar aurenta a ƙasa. Ni ba na son damuwa, shi yasa zan na zuwa duk bayan wata 3 ina duba ta. Kuma kin san ma ai ba mu za su yi ba." Tunda ta suna maganar za su maida ta, ta fara kuka, domin ta san ba za a taɓa zama a hannunsu ba, gashi har ƙiba ta yi dutse. Bayan wata 3, a cikin wata 3 nan matan su Faruk kowace ta fidda halinta, idan ka cire matar Ali da kusan halin su ɗaya da Hajiya Uwani, don har ta fi Hajiya Uwani tsayar da iskancin gidan take, kuma ba ta shiga gulmar cikin gidan. Da aka gabata da lokacin sai suka shiga ce mata tana da girman kai, halin su ɗaya da Hajiya Uwani, amma a bayan su ake faɗar haka. A cikin gidan babu wacce aka rena kamar Bari'a matar Isa. Wulakanci suke mata, idan kuwa ta yi musu abu su rufe ta da duka. Gashi sun mai da ita kamar jaka, duk abin da ake ita ce za ta ci aiki kamar baiwarsu. Washington DC, Federal Capital State, USA. Destination. Yau wata 3 kenan da barin shi ƙasar shi ta gado, kuma ya fara karatun shi cikin nutsuwa ba tare da wata damuwa ba. Wani abun burgewa, a can unguwarsa akwai masu mai da tsohuwar mota sabuwa, don haka jiya ya cika musu takardu kuma sun ɗauke shi. Shi yasa yanzu yake tunanin ko zai juya karatun shi zuwa injiniyan ƙere-ƙere. Kawai bai gama tunanin shi ba ya ji an kai mishi wani bugu a kafaɗar shi. Zafaffe ya tashi zaune tare da juyawa yana kallon su. "Kai don ubanka, wato don mun ce ka haɗa gwiwa da mu shine bari ka je gurin su Anthony ko? To yanzu za mu karya maka kafa." Kallon sa yi tare da jan wani iska kafin ya naɗa hannun rigar shi tare da ɗaukar wani kujeran katako ya shiga rufe su da mungun duka. Sun ɗauka wasa ne, sai ga Amir ya raka su har wajen makarantar, sannan ya dawo yana haki. Sai lokacin da yawan mutane suka gan shi cike da al'ajabi suka gagaye shi suna faɗin, "Yallaɓai, me kake buƙata? Yallaɓai, ko a kawo maka karin abun motsa baki ne, yallaɓai?" Mr. Rogers, ka ƙyale shi, bai cika son hayaniya ba, don ko jiya mun haɗu da na yi mishi magana, Mr. Gog ya ce na rabu da shi. Kallon asalin mahaukata yi masa, ya ciro kuɗi zai biya kofin da ya sha. Suka ce mishi, "Yallaɓai, ba za mu amshi komai daga gare ka ba, don burin mu ka maye mana gurbin Mr. Robert William.
Ajiye musu kuɗin yayi tare da barin gurin. Ko minti 10 bai yi ba sai gashi ya kuma dawowa. Da sauri mutanen suka zagaye shi suna kama mishi bayanin da suka yi ɗazu. Nan murmushi yayi, sannan ya buɗe baki da ƙyar, kasancewar shi mutum ne da bai cika son dogon zance ba, ya ce musu, "Mr. Rogers, na gode sosai." Daga haka bai kuma cewa komai ba. Kallon saurayin da yake ba wa kowa kofi zai magana ya kawo mishi green tea. Murmushi yayi sannan ya ce, "Jackson, ba ni kofi nake so." B sake yake kallon shi ɗazun ya ce mishi green tea yake so. Kuma dai so mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.